Wancan ba dan gwamna bane? Kamar shi? Ka shi ne ma? Ok, shi ne da aron fi da ko? A bari yanzu. Ni yau shari Allah ya kawo shi, gaisawa za mu yi da shi sosai. Ai yau ni wannan aikin nawa ta biya ni. Dan gwamna? Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara tsawon rai. Allah ya ƙara lafiya. Barka zuwa ga talla. Allah ya taimake ka. An gwamnati da Allah kai mu auren ku.
Na gode.
Yalla bai, akwai magana.
Ina sauraron ka.
Yalla bai, makarantar mu ɗaya da Mufida. Sanani na hannun damar ta ne. Yalla bai, akwai abin da ya faru a makarantar mu mai ban al'ajabi da ɗaurin kai daga wasa a makarantar mu.
Ina sauraron ka.
Daga wasa, daga wasa.
Yalla bai, aure aka ɗaura.
Hello, Hajiya.
Yalla bai, ka fito, ina jiran ka, sai na zazzaga maka komai dan na san kyauta mai tsoka zaka bani. Dan gwamna.
Bash, waya haka ya kasance ne?
Yake ai kai ya kamata in yi wa tambayan nan.
Amma kai ka yarda da wani abu ya shiga tsakanin da yarinyar?
Ban yadda ba saboda ba halinka ba ne.
Ko hannunta ban riƙe ba. Amma could you imagine, wai sai gashi wai na yi hugging ɗinta, har ma na sumbace ta a wannan bidiyon.
Yanzu duk ba wannan ba, mafita muke nema saboda masoyanka sun zama maƙiyanka yanzu.
Haka ne Bash, amma yanzu wata mafita ce kake ganin za ta wanke mu a idon masoyana?
Mu nemi yarinyar, mu kashe ko nawa ne ka aure ta.
Yanzu auren sirri kake tunanin ni in yi da wannan yarinyar?
Shi ne kawai mafita, ai ba auren gaske za ku yi da ita ba, auren sirri za ku yi da ita.
Kaman ya?
Eh mana, auren sirri za ku yi daga iyayenta sai iyayenka, iyayenka ko su ma za su fito su kare ka.
Daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Bash, wannan shawarar naka ta yi, hakan za ta kasance.
Mu je mu nemo ta kurin.
To ta ina za mu fara neman ta?
Ai mu tafi koma ina mu je mu nemo ta.
Shikenan.
Daga wasa, daga wasa.
Kaftin yi labai.
Na fito, sai dai kuma ana nima na urgently. A gani ka bashi kati na, in so ka mun text message. Zan ba shi sako zai kawo ma.
Allah kiyaye hanya. An ba Mufida. A yaron gwamna. Kika ban kati. Kati fa yanzu in ma text ka ki duba, in je wajen ka kuma ana ni shiga. Eh, haba haba. Ko ki ni ma akwai da na ci. Na dinga bibiyan ka kenan sai na je na so rabuna. A kuɗin mu ne. A'a, dan kana dan gwamna. Eh, kuɗin al'umma ne kuke ci ai. Ina nan zuwa. Eh, kuma zan je in ga Mufida, ni na bata labari mun haɗa kai. Mun gaisa sosai.
Baba, ya ne?
Kai, ai wannan gayan nake gaya maka, wannan trap ɗin da muka same ba zai taɓa escaping ba.
Kai, ina ganin mai saboda kunya sai ya bar ƙasan nan.
Ba dole ba.
Kai.
Ai dole ne. Ai na gaya maka duk wanda ya ja da mu wallahi sai ya faɗi.
Baba, yanzu Filin namu ne, ko ina namu ne. Yanzu za mu shakata, za mu wala, za kai ko ina sabon wakan nan ma za su ji shi yanzu.
Kai.
Mun freestyle ɗinta mai ji ya take ma?
Kai, kamar da wasa wani ɗan nanaye ya zo yana so ya yi mana take over.
Kai?
Har ma na fara hangover.
Goba. Sai mun gobe ma haɗa studio kenan.
Kai Gogoro kan.
Kana yadda da kai.
I tell you.
Kamar da wasa a cikin wasa, daga wasa, daga wasa lamura sai kaga sun zama gaske. Daga wasa.
Sadiq.
Amma ina cikin tashin hankali.
Tashin hankali. Me ya faru?
Amma Fatima ta cuce ni. Fatima ta ci amana.
Ni ban fahimci abun nan ba. Me ke faruwa ne, Sadiq?
Amma wai a ce Fatima ke soyayya da wancan wawan mawaƙin zamanin? Yake? Ka ga bidiyon da yake yawo a gari kuwa?
Wani irin bidiyo kenan?
Ka. Kai.
Na da ko me ke faruwa ne?
Amma da sanin kanka, duniyar nan ba wace ƴa mace nake so sama da Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta yaya ta kasance?
Amma ta yaya zan sani? Amma wallahi, wallahi, ba zan taɓa ɗale yake ba. Wallahi sai na mai abin da ya mu ko mafiyin haka ma a kwana a tashi.
Amma kuma kai ka je ka samu Fatima, ka ji daga bakin ta kuwa?
Me zai sa in je gurinta? Inda na je gurinta a wannan yanayin, wallahi sai na shaƙi ta sai tare numfashi.
Amma ni a ganin da ka je ka samu Fatima, tun ba na tunanin za ta yi cin amanar ka haka.
Haba Amar, me yake tunanin Fatima za ta gaya mu? Har akwai wani abin da za ta gaya mu wanda zai wanke zunuban da ta yi a idona? Ba wani Amar.
Na kuma za ka je?
Wucewa zan yi, ya dai kawai mu haɗe an jima.
Shikenan.
Daga wasa, daga wasa.
Ashe dai da gaske kana unguwarmu.
A'a, ai kin san ba zan miki wasa ba. Ina layin ku.
Amma me yasa baka ƙarasa ƙofar gidanmu ba?
Habawa, ranan nan ina zuwa ƙofar gidanku. Kin gwani kallo baban ki nan gamin ne?
To yanzu dai ba sai kai maganan baba ba. Ka bar shi, na san tun da na ganka akwai labari a ƙasa.
Ai ba labari ba, labarai ma na gaya miki. Kai, ina wajen aiki, ina dawowa gida. Wanka nake ko sabulu ban saka ba saboda saurin zo baki labaran nan. Ina wajen aiki ko ba ya ga mutum miki ba.
Wani mutumi na kenan?
Dan gwamna mana.
Oho, ka ce min dan gwamna kenan masoyina.
Ko sai gashi muka gaisa. Har zan fara bashi labarin auren da aka yi a makaranta na daga wasa tsakanin ke da amma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka da hankali ne?
Me faru?
Ta yaya zan yi so ko ya san cewa na yi aure a makaranta? Kana tunanin cewa idan ya sani zai aure ni ne?
Haba.
Ta yaya to zai aure ni ya san cewa na yi aure da wani?
Kai, amma gaskiya na gode ma Allah da ban gaya mai ba. Ai da an bashi labari ya za a fasa auren nan naki. Eh, ina dan zaman daki a ce an fasa auren ki wanda da Allah ya sa ban gaya mai ba.
Yanzu abin da nake son ka da shi, dan Allah ka ja bakin ka yi shiru.
Ai na ma ja, tun yanzu ma shiru gum ya rufe shi. To yanzu ya ake ciki?
Yanzu shikenan, ba damuwa, sai mun haɗu a makaranta.
Haba, haba mu, ba mu. Zaki wuce ki sa a kafa na tako zo nan wajen. Yanzu kuma in ƙara ta kawo koma. Eh, ko nan mashin ba za ki bani ba. Haba.
To na ji, zan baka. Yanzu dai bari in shiga cikin gidan sai in ɗauko maka kuɗin sai in baka.
Yawwa, ko ke fa? Kai? Gaskiya ban kyauta ba. Kai? Ai da na mana dan ba ke zan ma ba, duka gaba ki ɗaya zan mana. A fasa auren ki? Ina tunanin in kika je gidan gwamna kina da motoci kamar guda uku, dole na san ina da guda ɗaya, ko dai ba bani kyauta ba zan dinga hawa ina tuka.
Da wasa a cikin wasa, daga wasa, daga wasa lamura sai kaga sun zama gaske. Daga wasa.
Mufi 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 mufi, sai ke amarya wajen gwamna, dan ba ma dan gwamna ba, gwamna kin san kai mufi mufi.
Na ji daɗin kirarin nan da kuma.
Mufi mufi, mata a wajen gwamna, dan ba za a ce dan gwamna ba, sai dai gwamna, saboda kin san baba shi na mutuwa shine gwamna.
Na gode, na ji daɗin kirarin nan da kuma.
Mufi mufi. Sorry. Mufi mufi. Diga. Mufi mufi.
Nan babu damuwa, bari mu wuce.
Kai, gaskiya kamar ka ki wuce, amma da ki wuce din dai. Mufi mufi, amma ba kuɗin ajiyar abinci a gidan nan ba ko nama? Eh? Mufi mufi. Mufi mufi. Kai, kai 1000 ta bani. Eh to kin ɗan yi ƙoƙari dai, amma gaskiya gaskiya sai na je na nemi waya na kira ɗan gwamna, saboda na san shi abin da zai bani ya fi wannan nashi mai kauri ne. Eh, yanzu zan je in nemi waya. Ina ma zan bi nan ko ni ko nan. To ki bi hanya ne bar dai.
Kai wancan fa kamar AK fa. To me ma ya zo yi nan layin?
To ai ba ma kama ba ne, shi ɗin ne.
To me ya zo yi nan layin? Kai ba shi ba ne aka kama shi a ɗaki da wata. Me ya zo yi nan layin ka?
Kai ba kalla bidiyon shi ba. Ai shi ɗin ne garanti.
Ka san mawaƙi ne ka ji?
Kai! Kai kai kai! Kai!
Allah da mala'iku ku zama shaida, na yi wa matata Hanan alkawarin ba zan yi mata kishiya ba, ba zan taɓa ƙara aure ba, kuma koyau ba ta raye ba zan taɓa yin wani auren ba.
Shekarar ka 5 da aure ba ka taɓa samun haihuwa ba. A rayuwarka za ka hayayyafa, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ya Allah, Umar. Mana ina kika je? Idan baki da wallahi mutuwa zan yi.
Wannan shi ake kira da auren kaddara.
Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da saduwa wannan bidiyon. Ni ne naku Umar UUBJ. Ina gabatar muku da channel ɗina ta YouTube mai suna Umar UUBJ. Wato channel ɗinmu ta Umar UUBJ channel ce da muke kawo videos na technology na zamani da kuma videos na yadda ake samun kuɗi online. Kama daga misali yadda ake samun kuɗi a Facebook, yadda ake samun kuɗi a WhatsApp, yadda ake samun kuɗi a YouTube, yadda ake samun kuɗi a Instagram da dai sauransu. Kuma har ila muna kawo muku videos na yadda ake samun kuɗi online ta amfani da wasu applications. Kama daga misali irin su PalmPay, Wikibit, WikiFX da irin su Raven da irin su Opera Mini da dai sauransu. Kuma a wannan channel ɗin muna kawo videos misali yadda zaka ƙara memory ka girma, da yadda zaka canja sunan wayarka, da yadda zaka canja irin version na wayarka, da irin yadda zaka canja RAM na wayarka, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Kuma har ila muna kawo videos misali yadda ake samun data kyauta, kama daga misali irin 1 gig, 2 gig, 3 gig har zuwa dai unlimited. Kuma a cikin channel ɗin nan muna kawo videos na yadda ake ƙirƙiran application, wato ta wayarka zaka iya haɗa application, kuma kowane irin application da ka sani zaka iya haɗawa, kama daga misali irin su application na website ko na YouTube channel, ko irin application na complete Quran haka, wato application na audio kenan, ko irin application na hotuna, ko irin application na novels hakan nan, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Saboda haka kai dai ka shiga YouTube, da zarar ka shiga sai ka rubuta Umar UUBJ sai ka yi searching. Bayan ka yi searching za su kawo maka channel ɗina, sai ka shiga ka danna min subscribe. Bayan ka danna subscribe, alamar ƙararrawa zai bayyana gefen sa kaɗan, sai ka taɓa ka zaɓi. Hakan kuma zai sa a dinga sanar da kai duk lokacin da muka ƙara sakin sabon bidiyo a wannan channel ɗin, za a tura maka da notification a wayarka sai ka kalla. Nagode, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu, ku tuntuɓi cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar ciwon ƙoda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Alil. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil muna maraba da ku. To sai kun zo.
Money. Money. M. Many people die because of you. O. Over trillion people became handicapped because of you. N. Nobody can stay without you. E. Every struggling and smuggling is because of you. Why? You cannot achieve your aims and activities without you. You, money, money!
Kamar da wasa a cikin wasa, daga wasa, daga wasa lamura sai kaga sun zama gaske. Daga wasa.
Kake gani kamar Hauwa?
Ni mana ni ce.
To ya kike?
Wallahi ɗazun nan nake jin abin da ya faru da kai. Shi ne ce bari in zo in duba ka, ya ƙarfin jika?
Eh wallahi. Jiki yayi sauƙi yayi. A'a, har da hidima kuma ai da kin huta. Na gode sosai, Allah bar zumunci.
Ok, abu sun ma'aru. Wai ko ya labarin mutum ya kama?
Ki ce min bestie na bugun numfashi na. Tana nan lafiya.
Ok, to shikenan ba matsala, ni na gaishe ka. Zan koma.
A'a, har za ki tafi? Ai da kin tsaya mu ɗan yi labari sosai ko?
Yanzu zan je gida, akwai abin da nake son zan yi a gida. Gobe zan zo sai in sake duba ka, in yaso sai in tafi da kwana.
Ke? Amma na kamar yanayin ki ya canza, lafiya?
A'a ba komai, kar ka damu, Allah ya ƙara sauƙi. Na gode.
Ƙaramar magana ta zama gaske daga wasa. Daga wasa, oh, daga wasa. Daga wasa, oh, daga wasa. Kamar da wasa a cikin wasa, daga wasa, daga wasa.
Wannan wai wace irin rayuwa ce dan Allah?
Ai ni ma shi nake tunani.
Gaskiya yana gaba shi, ni na ma haƙura da neman wannan yarinyar gaskiya.
Kar ka haƙura da neman yarinyar nan. Ji nake a jikina za mu ga yarinyar nan.
Kake gani? To amma gaskiya ba shi. Har dai in na gane wanda suke da sa hannu a cikin wannan issue din, wallahi I will make sure I deal with them.
Ba matsala, insha Allah za mu ga yarinyar nan.
Shikenan. Allah ya sa, Allah ya sa mu ganta.
Ashe
Sha girki, a sha girki.
Hajiya Talatu, ikon Allah.
Garanti haka ne.
A gaida Hajiya Talatu.
Faɗuwa ta sai bacci. Ganin bayana sai an shirya, na rantse. Ni amanar wanda zan aura ranar Asabar mai zuwa. Ko da son ran iyayensa ko babu, garanti sai na aura. Idan kuma ya ƙi yadda in aure shi ta lallami, sai in kashe babarsa, in kashe babansa, in ɗora da ‘'yar uwarsa. Dole dai a ɗaura.
Gaishe ki, Hajiya Talatu.
Tun ɗazun nake jiran ka baka dawo ba, shi yasa na sawo kayana in je in taro ka.
Kin manta kin aike ni wajen na Malaga da ƙwallon shege akan in kira miki su. To shi yasa na ɗan jima, saboda na ɗan tsaya jiran su ne ba sa nan, shine na ɗan tsaya jiran su. Amma yanzu suna nan zuwa.
Garanti ni na aike ka, amma shi na Malaga ya san ba na iya matsa nan da nan sai tare da shi, shine na Malaga yau yayi nisa. Daga aike da ƙwallon shege ko? To ya maganan matan kayan nan ne?
Eh, wannan turaman zanen da kika aike ni an so miki.
Garanti ya ka burge. Amma yaya kake gani, a sha girki? Za ta mun kyau kuwa?
A Hajiya Talatu, ai aka ce miki an haɗa kyau da kyau, to abun ba a cewa komai.
Wayyo Allah na! Wayyo Allah na! Gashi ka ce kyau da kyau an jami.
Wallahi Hajiya.
Ga kuma iyayen yaron nan suna nema su kwafsa ma ɗansu.
To amma Hajiya, kina tara kayan sallah ne?
Kayan sallah? Ni ko da sallah ba wankan sallan nike yi ba, balanta dama in tara. Kai fa ka san cewa wannan kayan na bikina ne da wancan yaron da za a ɗinka min.
To amma yanzu Hajiya, in kika yi aure wa zai rinka ciyar da mu?
Na dinga aiko muku daga can ƙauyen. Kuna samu kuna lafa shi a cikin ku.
Gaskiya Hajiya, wallahi inda zaki ji na da baki auren nan ba.
A lallai lallai. Lallai ne wannan garanti, na ga maƙiyina da rana tsaka. Da kai da na Malaga ba son aure na kuke ba, garanti. Ƙwallon shege ne kaɗai yake so, kuma wallahi tallahi billahi lazi sai na aure shi. Kai ko uwarsa ce ba ta so, in ban aika ta kiyama ba ka ce ba ni ba ce. Balantana wannan karkataccen uban nashi da wannan mara kunyan yarinyan nan tasu.
Allah baki haƙuri, Hajiya.
Abin da nake so da kai shine ga wannan. Ka je ka samu tela na ka ce ya mun ɗinki irin na 'yan birni, saboda aure na za a yi.
An gama.
Kuma kar ya ja lokaci, domin ranar Asabar ita ce ranar da za a yi auren. Idan ya min yawa, na rantse da Allah sai dai uwarsa ta haifa wani, ba dai shi ba. Shi ya gama ɗinki a duniya.
An gama, Hajiya.
Ka turo min na Malaga.
Daga wasa, wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Eh, ina gidan gona da ke Mundo. Already ma na dawo da kiran ta, mun warware matsalar ma.
Daga wasa lamura sai kaga sun zama gaske. Daga wasa. Daga wasa.
Kanka shi daɗe.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau, ranka shi daɗe.
Ba ga kwatancin nama ba ko?
Ranka shi daɗe, ai da ba dan ka tura wannan to da ni ba, ai ranka shi daɗe ba zan gane nan wajen ba. Da ina ga wajen ma tsoro zai sani ba zan shigo ba, ranka shi daɗe.
Maganar da ka ce za ka gaya mun Dan na san ya shafi Mufida yasa na matsa zo in ji magana.
Ranka shi daɗe, ai wannan baki na ne ke so gaya magana, amma ba zuciyata ba. Ranka shi daɗe. Eh, baki na lokaci ke so gaya magana saboda ganin ƙarfi kamar ranka shi daɗe, amma ba wata magana wallahi ranka shi daɗe.
Sufatan baki? Kana nufin yanzu ka fasa faɗa min kenan?
Ranka shi daɗe, na gaya ma ba wata magana, baki na ne dama ɗazu ke so gaya ma magana, amma ni zuciyata ba magana ta gaya ma ranka shi daɗe. Ai da zama da wajen Mufida. Eh, na biya na ganta nace na mun haɗu da kai mun gaisa sosai ranka shi daɗe.
Ba za ka iya faɗi ba. Yaro, zan baka 600,000 idan har za ka gaya mu.
Eh? Dubu?
600,000.
Wallahi wallahi ranka shi daɗe zan gaya maka. Amma dan Allah dan Annabi ranka shi daɗe ka fasa auren Mufida. Dan Allah ka gaya ma kowa. Ai iya ku uku ne a nan wajen ko? Eh, ranka shi daɗe wallahi zan gaya maka. Ranka shi daɗe na rantse har ga Allah zan gaya maka.
Kar ka damu. Ka dai fara faɗa mu.
Abin da ya faru ranka shi daɗe a makarantar mu, ni na kusa da ɗan kusa da Mufida ne sosai, haka muke gani da aiki. Aure aka ɗaura ranka shi daɗe daga wasa kawai aure aka ce ya zama gaske.
Sai suka yi aure.
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu na yi maka alƙawari jami'a ba za ta sauya min tarbiyyar da kuka bani ba. Zan iya duk bakin ƙoƙarina in ga na kare tarbiyyar da kuka bani.
Ba wata kalma da zaki gaya min da za ta yi tasiri a zuciyata da in barki ki tafi jami'a. Bayan ga mijin aure Allah ya kawo miki.
Haba mai gida, jami'an nan ka mata mummunar fahimta. Kowa ka gani a cikin jami'an nan da kalan al'adarsa yake nunawa da tarbiyyar gidansu.
Madubina. Dama an ce ba a taɓa ƙin mutum sai dai a ƙi halinsa.
Kwalin digiri.